Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda nake tafe da ci gaba da wannan littafi mai suna Matan Las. Kashi na biyu. Na kai mata ruwa, amma kafin in fito sai ta riƙe hannuna da kyau ta ce cikin muryar da ba zan taɓa manta da ita ba: "Na san ke ba kamar sauran ba ce, kina da wayewa sosai." Ta ɗan yi shiru sannan ta ƙara da cewa, "Kina da wani abu a jikinki da ya bambanta. Zan so mu kasance abokai ko ma masoya." Na tsaya kawai na kasa magana, sai kawai na ji hannunta ya zame ya shiga cikin nawa. Sannan ta nannaɗe su waje guda. Daga nan ne duk wata ƙofa ta soyayya ta buɗe tsakanina da ita. Daren farko da aka kawo ta, Fatima ta fara ƙulla zumuncin da ya wuce al'ada. Tana da dariya da tambayoyin da suka wuce ƙa'ida masu taɓa zuciya, kuma ta fara koya mana soyayya tana shafa mana hannu a hankali. Daren an yi shi ne ya zamo tushen komai, inda Fatima ta zame mini ba kawai amarya ga Abbana ba, amma masoyiya, abokiya da sirri mafi girma a rayuwa. Kuma daga wannan daren ne rayuwata ta canza gaba ɗaya. Ba wai don Fatima ta kalle ni da irin wannan idon soyayyar ba, a'a, amma saboda yadda kallo ɗaya daga gare ta ya rushe ƙarfin zuciyata da tunanina gaba ɗaya. Tun daga lokacin da ta kira ni, "Zo nan Safina," zuciyata ta kasa nutsuwa. A duk lokacin da na tuna yadda ta taɓa hannuna ta shafa kumatuna da yatsunta masu sanyi, sai jikina ya rawa. Na san hakan zunubi ne, amma zuciyata ta ƙi sauraron hankali. Da safar lokacin da nake share falo, Fatima ta fito cikin dogon riga mai launin ja, kanta babu ɗankwali. Kallon da ta yi mini ne ya sa na manta inda nake, ta ce, "Safina, sannun ki da aiki." Na amsa da "Yawwa anti," amma zuciyata ba ta nan. Kallon da take mani ya fi duk wani abu da na taɓa gani. Wani lokaci nakan ji kamar tana karanta zuciyata. Kwanaki 2 da tarewarta, Baba Bello ya tafi Zaria, ya ce zai dawo bayan sati. Wannan ke nufin gidan ya rage daga ni sai Fatima. Mami Sakina, wato uwar gidan Alhaji Baba, da wasu 'yan aiki biyu su suka rage. Ranar farko da ya tafi, Fatima ta shigo ɗakina da misalin ƙarfe 10 na dare. Tana sanye da dogon riga mai shara-shara, ta fitar da dukkan surar jikinta rigar. Tun daga ƙirjinta da tsakiyarta da faffaɗan ƙugunta da cikakkun cinyoyinta, fuskarta cike da murmushi. "Baki bacci ba?" Ta tambaye ni cikin murya mai laushi, jikinta na ƙamshin turare. Tana ta haske kamar farin wata, tana walƙiya kamar tauraron hasken jikinta sai ya zame mini wani irin annurin da ya haskake zuciyata. "A'a, anti," na ce da kunya. Ta zauna a gefen gadona, na kasa motsi, sai ta ce, "Kar ki ƙara ce mana anti." Na ƙara jin kunya sannan na ce mata, "Me kike so in ce miki?" Ta yi murmushi sannan ta ce, "Love." Na ji kunyar kalmar sosai, amma sai na wayance mata sannan na ce, "Zan riƙa ce miki my love, amma a gaban mutanen gida zan ce anti." Cikin farin ciki ta ce, "Na yarda." Ta sake cewa, "Na san kina jin abin da nake ji Safina, ba sai kin faɗa ba." Zuciyata ta buga. Na yi ƙoƙarin tashi amma sai ta riƙe hannuna. Hannunta sanyi amma ya zame min kamar wuta a jikina. "Na sha jin ƙauna," ta ce cikin murya mai taushi, amma wacce ke zuwa daga mace kamar ni ce kaɗai na gane yadda take da daɗi. Na ce cikin rawar murya, "Anti Fatima, soyayya tsakanin mace da mace ba daidai ba ne." Ta murmusa ta ce, "Daidai da zuciya ne Safina. Tun sanda na fara ganin ki na ji ina son ki. So na gaskiya fa Safina." Zuciyata ta buga, ni ma ina son ta, amma sai na ji bana son kalaman da ta yi amfani da su wajen bayyana soyayyar ta gare ni. Sai na ji ina gudun kalaman duk kuwa da cewa tuni sun ɗarsu a zuciyata. Ta kusanto ni sosai har na ji ƙamshin jikinta. Numfashinta yana busawa wuyana kamar iska mai sanyi. Na ji jikina ya yi sanyi amma zuciyata ta cika da wuta, sai na runtse ido. Amma kafin wani abu ya faru sai na ji ta miƙe da sauri ta fita. Na zauna ina rawar jiki kamar wacce aka bari a cikin ruwan sanyi. Na yi da na sani fara tarayya da Fatima. Da na sani ba don tsoro ba, sai don na san cewa na fara soyayya ne cikin wani abu da ba zan iya haƙura da shi ba. Daga wannan ranar sai kawai Fatima ta rage mini magana, ta riƙa ja mini aji. Amma duk lokacin da idonta suka haɗu da nawa sai numfashin mu ya tsaya. Idan na yi ƙoƙarin guje mata sai ta yi murmushi. Wannan murmushin nata yana magana fiye da kalmomi dubu. Wata ranar Asabar da maraice na fito bakin ɗaki na same ta a tsakar gida tana shan iska. Ta yi ado da farar riga mai ɗaukar ido. Gashin kanta ya baje saman kafaɗarta sai ta ce, "Zo ki zauna Safina, ki daina tsoro na." Na zauna hankali amma ba tare da kallon ta ba. "Kin san me nake tunani?" Ta tambaye ni, na girgiza kai. "Ina tunanin yadda nake ji a kanki. Amma duk lokacin da na kalle ki sai na ga wata sabuwa kuma kyakkyawa, kamar Allah ya sake bani wata dama ta jin soyayya ta gaskiya." A lokacin sai na rasa abin da zan ce mata, na ce, "Me yasa kike so na Fatima?" "Saboda ke ce mace amma kina da zuciyar da take nufin soyayya ba tare da tsoro ba." Ta shafa hannuna ta riƙe a hankali ta ɗora shi a ƙirjinta. "Kin ji bugun zuciyata? Wannan bugun saboda ke ne Safina." Na yi shiru amma zuciyata ta amsa da wani irin zafi mai daɗi. Muna cikin wannan fira mai daɗi sai Momi Safina ta fito daga cikin ɗakinta. Tana tafiya cikin ƙasaita da kissa da kisisina.
Irin ta uwar gida, ta shiga kicin ta ɗauko ruwa a cikin firij, sannan ta koma ɗakinta ta rufe. Wannan ba wata sabuwar al'ada ba ce a cikin gidanmu, kowa rufe ɗakinsa yake. Don haka in ka shigo gidan sai ka ɗauka babu kowa, amma har ƙofar gidan ita ma rufe ta muke yi. Ko lokacin da ta fito, dukkaninmu sai muka shiru, sannan cikin sauri da nuna tsarguwa sai na tashi nima na shiga ɗakina na rufe. Na faɗa saman gadona ina tunanin kalaman da Fatima ta yi amfani da su wajen saye zuciyata. Ranar Lahadi, lokacin da Baba Bello ya dawo daga Zaria, ya zo ne da wasu kaya da yawa. Ya ce wa Fatima ta shirya za su yi tafiya da shi zuwa Abuja don wani taro, amma Fatima ta ce ba ta da lafiya. Ga alama ba ta son yin tafiyar, ga alama saboda ni ne yasa ba ta son tafiyar, ƙila tana so ta farauto zuciyata ne. Da daddare, lokacin da Baba Bello ya shiga ɗakinsa, Fatima ta turo ƙofar ɗakina, ta shigo cikin duhu, ta tsaya a bakin ƙofa tana kallo na. Nace cikin tsoro, "Ki shigo mana, har kin bani tsoro fa, anti." Ta ce, "Ba zan shigo ba saboda har yanzu tsoro na kike ji. Kin ga gobe za mu tafi, kuma bana so in tafi ba tare da na faɗa miki cewa ina son ki ba." Ta matso kusa da ni ta kama hannuna. Na ji zafin numfashinta yana buso fuskata, idanunta sun ciko da hawaye, amma murmushinta yana cike da nutsuwa. "Babu abin da yake da zafi kamar ƙaunar da bata da izini," ta faɗa cikin raɗa. "Amma ko a duniya za ta ƙi ni, zan so in ƙi duniya a madadinki." Sai ta janye hannunta, sannan ta jawo ni sosai cikin jikinta, ta saka harshenta cikin bakina, ta tsotsa sosai, sannan cikin sauri ta sake ni ta fita daga ɗakin. Har ta fita zuciyata na buga, bakina na ƙamshin bakinta, ina jin laushin harshenta, haka kuma ina jin zaƙin miyau na bakinta wanda ya gauraye da nawa yanzu. A ranar na yi barci amma mai cike da tunanin Fatima. Fatima fa matar mahaifina, amma masoyiyata. Yanzu ni ma na ji na fara son ta sosai. Na san cewa ba ni kaɗai bace mai ɓoyayyen zunubai. Soyayyata da Fatima ta zama ƙauna wacce ta fi ƙarfin ladabi da fifiko da doka. Soyayya ce da ba za ta ƙare ba ko da duniya za ta yi mana hukunci. Ban manta da ranar da Fatima ta yi tafiya ba, gidan ya shiru kamar an yi mutuwa. Tun da safe suka shirya da Alhaji Bello domin tafiya Abuja, amma ban san cewa tafiyar nan za ta zama wata sabuwar masifa a zuciyata ba. Tun da ta tafi rayuwata ta canza, duk lokacin da na zauna sai in tuna yadda take riƙe hannuna a wancan lokacin, a wancan daren, yadda ta sumbaci bakina, yadda idon ta ya tsaya a cikin nawa kamar tana karanta sirrin raina. Sau da yawa nakan ji numfashinta cikin kunnena, kamar tana ce min, "Nima kamar ke nake ji." Yanzu duk rana sai na kira ta a waya mun sha fira. Amma abin da nake so in ji ta ce mana shine, "Safina, na fi kowa kewarki. Ke dai kin fara bani tausayi, kin rasa masoyiyarki, ki kula da kanki, zan dawo nan ba da jimawa ba." Amma cikin muryarta akwai wani abu, wani sanyin da yake motsa min jiki fiye da kalmomi. Zuwanta Fatima Abuja ta kasance tamkar sabon babi a rayuwarta, musamman ganin cewa Fatima dama ta daɗe tana mafarkin zuwa birnin. A can ne ta haɗu da wata hajiya da suka haɗu a Instagram, mace mai kuɗi, wai matar ministan da ta shahara wajen neman ƙananan mata masu kyau. Daga ranar da suka fara magana a shafin, Fatima ta nuna min cewa Hajiya tana da wani irin salon da ya bambanta da sauran mata. Ita ce irin waɗanda ke amfani da kuɗi, iko da mulki wajen samun abin da suke so ba tare da tsoro ko kunya ba. Duk lokacin da na kira ta, wani sauti mai taushi na muryar mace nake ji a gefenta. Sau da yawa ma ita matar ce ke ɗaga wayar. Tana ce mana cikin nutsuwa, "Hello Safina, Fatima tana wanka ne yanzu." Amma duk yadda take girmama wayata, kalmar baby da ta kira Fatima da ita kafin ta ajiye wayar ta ƙona zuciyata. Na ji tsanarta ta ratsa jikina, amma ban taɓa cewa komai ba. Duk lokacin da na tambayi Fatima ina kike ne haka, na ji kamar kina tare da wata, sai ta yi dariya cikin salo ta ce, "Ke dai ki kwantar da hankalinki Safina, muna hotel inda muka sauka ni da Alhaji. Yanzu ma ya fita wajen aiki." Amma ni na san cewa Alhaji Baba bai san wannan hajiyar tana zuwa wajen Fatima ba. Hakan ne ya tabbatar mana cewa akwai wani abu da Fatima ke ɓoyewa. Wata safiya na kira ta da wuri, sai ta ɗaga da murya cikin kasala kamar wacce ta shafe dare tana soyayya. A gefe sai na ji Hajiya tana cewa, "Ki dawo nan baby, kafin in tafi ofis ina so mu ƙara." Nan take numfashi na ya tsaya, hannuna ya sanyi, idona suka cika da hawaye. Kishin da ya taso a zuciyata ya fi ƙarfin abin da zan iya ɓoyewa. A wannan rana na gane cewa Fatima ta fita daga hannuna. Tun daga wannan lokacin, duk lokacin da na kira ta, idan na ji muryarta sai zuciyata ta buga da ƙarfi kamar ana kira na da wuƙa, musamman in na ji muryar Hajiya kusa da Fatima. Na daina cin abinci, na daina barci, sai na fara zama tamkar wata mahaukaciyar da ke jiran kira daga wacce bata ƙara nuna kulawa ba. Soyayya ta koma ciwo-ciwo mai zurfi da ba magani sai in Fatima ta dawo, amma a ƙasan zuciyata na san cewa Fatima ta samu sabuwar soyayya, kuma wannan karon ba zan iya karɓar hakan da sauƙi ba. Amma kafin ta zama matar Alhaji Baba Bello, Fatima ta sha wahala fiye da yadda nake zato. Kuma daga ciki na fahimci cewa ita mace ce da duniya ta azabtar da ita. Amma zuciyarta ta ƙi barin soyayya da mata. Fatima ta kasance 'yar lesbian tun tana makaranta. Iyayenta sun yi ƙoƙarin tilasta mata ta bar yin les. Har ta niyyar bari aurenta ga abokin yayanta, shi kuma ya yi mata fyaɗe wanda ya jawo ciki har a haihuwa. Fatima ta tsaya kan ra'ayinta cewa tana son mata ba maza ba. Fatima bata wuce shekaru 20 a duniya ba. Ita 'yar lesbian ce, ta fahimci hakan tun tana makarantar sakandare O level, domin takan ji sha'awa da so ga 'yan mata abokan karatunta ba maza ba.
Bayan ta gama A level, lokacin hutun iyayenta suka fara gano cewa ita 'yar lesbian ce. Sun ji jita-jita daga mutane na unguwa da iyayen waɗanda take nema, sannan kuma sukan ga budurwa tana zuwa gidansu neman ta. Haka kuma duk lokacin da wata ta zo wajenta, Fatima takan yi ƙyalli, ta yado, ta saka turare, sannan tana tanadar fulawa wanda za ta ba da su kyauta. Sukan kuma shiga ɗaki su kaɗaita har na tsawon lokacin da suka tambaye ta Fatima ko da gaske ne ita les ce, sai ta ƙaryata. Don haka abin da suka yi shine ɗan uwanta ya samo mata wani abokinsa da yake son Fatima don ya zama saurayinta. Ba ta son shi, ta tsane shi, ba ta son tsayuwa da shi. Amma sai ya amince kawai saboda ta ɓoye abin da suke ji game da ita. Saboda har yanzu tana son iyayenta, ba za ta zubar musu da mutunci ba, kuma tana so ta ci gaba da karatu saboda a makaranta ne kawai za ta ci gaba da tarayya da mata ba tare da an sani ba. Amma wani abin haushi, duk sanda zai zo zance sai ya nemi su keɓanta cikin ɗakin abokinsa, wato yayan Fatima, don su yi fira, kuma in suka keɓanta sai ya yi ta ƙoƙarin taɓa jikin Fatima, amma sai ta ƙi yarda. Wannan ne yasa Usman saurayinta ya faɗa wa Aliyu, wato yayan Fatima, cewa ba ta sakin jikinta da shi. Shi ko Aliyu bisa wata sa ta son ya tursasa Fatima ta koyi soyayya da maza, wata ranar Juma'a bayan Innarsu ta tafi unguwa, babu kowa a gidan sai Fatima. Usman kuwa ya zo zance wajenta, suka shiga cikin ɗakin Aliyu kamar yadda suka saba. Sai Aliyu ya kulle su a cikin ɗakin, sannan ya kulle gidan. Dama ya ce wa Usman zai kulle su. Shi kuma da zarar ya ga an kulle ɗakin, ya duk yadda zai yi ya koya mata soyayyar ɗa namiji. Don haka Aliyu yana rufe ƙofar ɗakin da sauri yana kallon Usman da idon sirri. "Kaga yanzu babu wanda zai shigo," in ji shi cikin muryar da ke nuna mugun nufi. Usman ya ɗan yi murmushi na cike da ruɗani. Yana kallon Fatima da ta takure a kusurwar ɗakin, hannunta riƙe da mayafi, tana rawar sanyi da tsoro. "Don Allah ka bar ni kawai," ta ce cikin kuka tana girgiza kai. Usman ya matsa kusa da ita yana cewa, "Ai ba zan cutar da ke ba, ni masoyinki ne, auren ki fa zan yi." Ya miƙa hannunsa ya riƙe nata, ta fusge cikin hanzari. "Na ce ka bar ni, me na maka, me kake son yi?" Ta yi ihu. Usman ya sake janye hannunta da ƙarfi, ya matsa da ƙarfi yana ƙoƙarin cire mata mayafi. Fatima ta fashe da kuka tana ƙoƙarin gudu, amma ƙofar a rufe. "Ku taimake ni!" Ta yi ƙoƙarin ihu, amma Usman ya riga ya fi ta ƙarfi. Tsawon mintuna ba a jin komai sai ihun da take a hankali cikin murya mai rauni. Tana ƙoƙarin ture shi, amma ƙarfin maza ya rinjaye ta. Bayan wani lokacin da bai wuce mintuna 10 ba, an ji ihunta mai ƙarfi, "Wayyo Allah na, wayyo umma na." Mutanen unguwar da ke waje suka fara tambayar wace ce ke ihu haka. Wani saurayi ya ce daga cikin gidan nan ne. Sai suka yi maza suka nufi cikin gidan suka ɓalle ƙofar. Da suka shiga sai suka tarar da Fatima tana kwance tana kuka, jikinta a buɗe. Shi kuma Usman tsaye a gefe yana rawar jiki. "Me kuka yi mata?" Wani dattijo ya tambaya cikin fushi. Fatima ta nuna Usman tana kuka ta ce, "Yayi min fyaɗe." Mutanen suka fito da Usman suna duka. Wannan ne ya janyo hankalin jami'an tsaron da suka iso aka tafi da shi. Amma duk da haka Fatima ta riga ta samu rauni mai yawa a jikinta. Wannan abin kunya ne da iyayenta suka kasa ɗauka. Sun ɗauke ta da daddare suka tafi da ita wani ƙauye domin a ɓoye abin da ya faru. A can aka yi mata maganin zubar da cikin da aka ce ta samu, saboda suna gudun a ce ‘yarsu ta lalace. Bayan watanni aka dawo da ita Kano, sai kuma Alhaji Baba ya ganta, ya tsaya yana kallon ta, sannan ya ce cikin nutsuwa, "Ke yarinya, ya sunanki?" Ta dube shi hankali ta ce, "Fatima." Ya murmusa ya ce, "Ina ganin akwai wani abu mai kyau a tare da ke, kuma wallahi zan aure ki." Duk da yake Fatima ba ta son aure, amma dole iyayenta suka yi mata auren dole saboda su ɓoye abin kunya da ta yi a can baya. Kuma tana haɗuwa da Safina sai ta yi farin cikin auren, domin ta sani cewa Alhaji Baba yana aurenta, ita kuma tana auren Safina, kuma ta tabbatar da cewa babu abin da Alhaji Baba zai iya yi mata da gamsarwa. Don haka dole ya ƙyale ta ta ci gaba da neman mata na yin les ɗinta. Yanzu da Fatima take kwance bisa ƙirjin Hajiya Zainab, hannunta rungume da wayar Safina, tana bata labari waɗanda za su kwantar mata da hankali. Cikin salo sai Hajiya ta sa hannunta ta shafi gefen kumatun Fatima, sannan ta riƙe hannunta mai riƙe da wayar, ta zara wayar ta saka a kunnenta ta ce, "Yi haƙuri daughter, za mu je kasuwa, in mun dawo za ta kira ki." Daga haka bata sake cewa komai ba, ta kashe wayar, sannan ta riƙe ‘yan yatsun Fatima ta fara lasar su da harshenta, tana tsotsa tare da lasar hannun, har ta gangaro ta fara lasar ƙirjinta. Waɗanda Rufaida ta masu kama da banana shape suka firfito tare da ciccikowa suka yi tsaye. Hajiya ta fara zagaye murfin Rufaida da harshenta, ita ko Fatima sai ta ɗan tura gabanta tare da rirriƙe kan Hajiya. Ta so a ce Safina ce ke sha mata Rufaidar, amma Hajiyar ma ba baya ba, kuma ita ma tana da yarinta, sai dai kuɗi sun fasa mata fatar jiki. Babu komai a jikinsu in ka ɗauke zanin gadon da suka lulluɓe jikinsu da shi. Fatima ta tabbatar da cewa sai ƙarfe 2 Alhaji Baba zai dawo, kuma in ya dawo babu abin da zai iya yi mata, shi yasa take so ta samu gamsuwa kafin ya dawo. Haka kuma Hajiya ta baro ofis ne ta zo wajen Fatima don su yi soyayyar bankwana, kuma direba ɗinta yana waje yana jiranta ta gama ya maida ta gida. To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Matan Les. Wanda dai kafin mu taƙaita muke ƙara cewa wanda bai danna subscribing ba ya taɓa mana subscribing, Wato ya danna alamar ƙararrawar sanarwa, kana kuma a taɓa liking, a kuma ajiye ajiyayyen saƙo na shawari ko ƙarin haske ko shawara ko jinjina. Muna masu mai godiya gare ku. Muna matuƙar godiya gare ku. Bisalam, mun gode.